لله ولي الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya wajabta, ya farlanta, ya tilasta wa iyaye maza da mata su kyautata tarbiyya, kyakkyawar tarbiyya ga 'ya'yansu maza da kuma mata. Ya sanya 'ya'ya maza da mata, ya sanya ainihi wato jikoki, ya sanya mataye su zamto amana ne akan wuyaye na musamman mazaje. Za a tambaye su ranar tashin alkiyama kamar yadda za a tambaye su dukkanin wasu wajibai da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu. Allah ka samu iya ba da amsa. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina neman taimakonsa, neman gafararsa, neman tuba zuwa gare shi. Ina shaidawa babu wanda ya cancanci bauta a bautata masa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ɗaya ɗayan da babu abokin tarayya a gare shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Salati, tsira da salatin Allah su tabbata ko su ƙara tabbata da albarkatai na Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan bawa nasa fiyayye daga cikin bayinsa duniya kaf baki ɗaya, kai har ma da lahirar, shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, lallai yana daga abin da babu kokonto a cikinsa, babu mai shakka, dukkanin halitta ta ɗan adam, kai ba ma halitta ta ɗan adam ba, hatta dabbobi suna alfahari da haihuwa, suna alfahari da 'ya'ya, suna ji da 'ya'ya, suna son 'ya'ya. To babu mai shakka cewa duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa arziki na 'ya'ya, ya yi masa arziki na dukiya, to tabbas Allah maɗaukin sarki ya yi masa ni'ima, ya yi masa babbar baiwa, ya ba shi arziki na alkhairai masu tarin yawa. Da haka duk wanda Allah maɗaukin sarki ya wannan ni'ima ya gode wa Allah, to lalle ya cancanci Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ƙari. Allah maɗaukin sarki ya kasance mai godiya mai kuma sani dangane da dukkanin halittarsa, kaiwa da komowarsu. Allah maɗaukin sarki yake cewa na tabbas idan kuka gode min, ni kuma zan ƙara muku. In ku kuka butulce, kuka kafirce wa ni'imar da na yi muku, to ku sani azabata tana da matuƙar raɗaɗi. Allah maɗaukin sarki, ainihi wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi ingantacce yake cewa dukkanin mutum mai kiwo ne cikin ahalinsa, iyalan gidanka da Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta ka da su, to ka sani kiwo Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Allah kuma zai tambaye ka dangane da wannan kiwon da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Ya ce mace ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ta ranar tashi alkiyama dangane da wannan kiwo ɗin. Hadisi ne mai ɗan tsawo, amma mahallin shahid ɗin muka gutsuro. Wannan hadisi ne wanda ke ingantacce. Don haka ‘yan uwa, bayan haka mu san cewa lallai ‘ya'ya suna da haƙƙoƙi a kan iyayensu, kamar yadda musulunci iyaye ma suna da haƙƙi a kan ‘ya'yansu. Wannan shine addinin musulunci. Kai a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, kuna da haƙƙi a kan ‘ya'yanku, kuma su ma suna da haƙƙi a kanku. To huɗubar mu ta yau ta ƙunshi haƙƙin iyaye ko kuma haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu. Wajibi ne akan kowane uba, kowace uwa, lallai wannan haƙƙin ta bashi kulawa na musamman, ta bashi kulawa, saboda ranar tashi alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaya. Akwai ladubbobi da ake so a tarbiyyantar da yara a kansu, waɗanda suke yara za su tashi da kyakkyawar tarbiyya, su san Allah subhanahu wa ta'ala, su san addinin Allah, su fahimci rayuwa ta yadda za su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala su samu kyakkyawan sakamako. Daga cikin waɗannan haƙƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta akan dukkanin uba ko uwa, abu na farko shine da kai da ke, duk lokacin da za a yi aure, to wajibi ne a yi tanadi, a samu cikakke, gamsasshe, isasshen tanadi.
Wani irin tanadi ya kamata a yi? Ba ina nufin kuɗi ba, ba ina nufin gida ba, ba ina a'a, dukkan waɗannan suna daga cikin tanade-tanade, amma akwai jagorori. Abu na farko shine lallai da ma'auri da ma'auriya su tabbatar sun tsayu kyam akan addinin Allah ta hanyar kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamto wacce za ka nema ta fahimci addinin Allah, tana da tauhidi a kansa, za ka nemi duk wacce za ka nemi. Haka idan ita ma macen da za ta yi aure ko za a aurar da ita, to wajibi ne iyayenta su nemi wanda ya cancanta aurar masa, wanda yake shi ne ya fi dacewa gare ta, wanda kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da zaɓi kamar yadda za mu ji cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba kawai sha'awa, ba kawai a'a, dole ne ku yi tanadi kai da ita, domin zama za a yi da ake ƙauna, ake fatar a samu zurriya. Lokacin da aka samu zurriya ɗin nan, to nauyi ne ya hau kanku, wajibi ne akan ku tarbiyyantar da ita. Saboda haka wajibi ne kai a matsayinka na wacce za ka nemi aure, to ka san ina za ka nemi aurenka. Ke ma ko kuma da aka zo neman aurenku, ku san auren yarku, ku san awa kuka bawa auren yarku. Wajibi ne wannan. Abu na farko, tanadi na farko kenan da za a yi. Lallai masu kula da addini ne, arkanul islam ɗin nan alhamdulillah sun san su daidai gwargwado. A gina aure wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wajen nesantar dukkanin abin da yake sabo ne ga Allah maɗaukin sarki da duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hana. Saboda me? Zaɓin aure, matar aure ko zaɓin mijin aure abu ne wanda addinin musulunci ya bashi kulawa ta musamman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi kulawa ta musamman, ya kwaɗaitar da al'ummarsa akan wannan janibi, akan wannan ɓangare. Me isa, me hikimar? Saboda duk lokacin da ka auri mace ta gari, matar kirki, to za ta taimaka maka wajen tarbiyyar 'ya'yanka lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta ku da 'ya'ya. To wannan abu na farko kenan da ya kamata a ce kowa ya fara dubawa, ba kuɗi ba, ba kyau ba, ba nasaba ba, a zaɓi ma'abociyar addini da zamto ita ce abokiyar zamanka. A zaɓi ma'abocin addini ya zanto shine abokin zamantakewar ‘yarka. Idan aka fifita wannan akan komai, to zama ya fi daɗi, zama ya fi kyau, an fi samun zurriya ɗayi ba, an fi samun zurriya da take cike da tsoron Allah. Saboda me? Saboda taimakekeniya ce zamantakewa ta aure, mu'amala ta mu'ashara ta zaujiya taimakekeniya ce. Akwai abin da ba za ka iya ba, ita za ta yi. Akwai abin da ba za ta iya ba, kai za ka yi. To dole sai an samu fahimtar juna. Mataki na farko kenan. Sautari mukan samu kanmu cikin yanayi marar daɗi, kamar abin da ya faru yanzu. Misali, kamar yadda kowa yana da wannan labarin, wata yarinya da wani ɗan China ya kashe ta. Ina suka haɗu? Uwarta ta ce a Shoprite suka haɗu. Haka na ji uwarta ta ce, yar jarida tana tambayar ta. A Shoprite suka haɗu, kuma kowa ya san, duk wanda ke shiga Shoprite ya san iskancin da ake yi. Sai dai mutum ya ki Allah, amma ya san irin shegantaka da baɗalar da ake yi, ‘yan mata samari da ‘yan mata, irin shekencin da ake yi. To a nan ta haɗu. Ya aka yi suka haɗu? Ƙawarta ce ta haɗa su, ita ta bashi nambar wayarta. Ana nan aka fara soyayya, har ta kai gaba Allah bai kaddara ita ce matarsa ba. Sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, an samu ruwayoyi, wasu sun ce musulmi ne ya musulunta, wasu sun ce ba musulmi ba ne. Ko musulmi ne, ko musulmi ne, tunda muna da musulmai da yawa waɗanda suke al'adar mu iri ɗaya kaza kaza, ka fifita shi akan wannan ya fi ka fifita wanda baka san ma al'adarsa ba. Ko da musulmin ne, shari'a bata hana ka aure ko ka aurar ba. A garin yaya aka karɓi waya? A garin yaya har ya san gidansu? A garin yaya har ta yi aure, har ta fito? Wa ya sanar da shi cewar ta yi aure ta fito? A garin yaya da ya je gidansu ya nufi ɗakin ta kai tsaye? Duk an yi wa uwar wannan tambaya, ta ce dama yana zuwa. To kaga akwai illa a nan. Allah ya ji kanta, ya mata rahama, ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Su kuma Allah ya ba su haƙurin juriya. Amma magana ta gaskiya, akwai sakaci na iyaye, akwai sakaci. Domin fitowar wannan abin, na jijji daga wajen mutane da yawa, abin ashe yayinsa ake yi. ‘Yan mata da ‘yan China Da 'yan Indiya da 'yan ina ne. Akwai yarinyar da aka ce da za ta yi happy birthday ɗinta, wani ɗan Indiya kek kawai ya sai mata na miliyan 1. Kek kaɗai ya sai mata na miliyan 1 ya bata wannan, taya ta murna yake za ta yi happy birthday. Kuma duk iyaye suna gani, iyaye suna ji, suna gani. Saboda me? Saboda yanzu ba addinin ake fifita ba, duniya ake fifita. To ga irin abin da ya fara faruwa. Abubuwa yanzu suna ta fitowa, har wani dakta yana bayanin cewa idan kana so ka ga irin yadda 'yan China da 'yan ƙasashen waje suke ɗaukar 'yan mata, ka je waje kaza. Ya faɗa, Dr. Malumfashi ya faɗa, idan kana so ka ga yadda ake ɗaukar 'yan mata a mota, ko da niyyar aure, ko da niyyar iskanci, ko da niyyar wace tsiyama ce dai, ya faɗi gurin da ake ɗauka. Ya ce in kana so ka je da daddare ka ga gurin da ake ɗaukar 'yan mata, ko da niyyar aure ko ba da niyyar aure ba. To kaga sakaci ne da yawa daga cikin iyaye da suke samun kansu a ciki, har 'ya'yan su faɗa irin waɗannan abubuwan. Nan da nan idan ka bi ta wannan, ana auren 'yar taka an sako maka ita, ya gama biyan bukatarsa da ita. Ya gama biyan bukatarsa da ita, shikenan sai sako maka ita, wata 2 wata 3 ya sako ta, ta dawo gida. Ku zo kuma ku ta rikici, ku ta rigima a cikin gida. Saboda me? Saboda ba a bi ka'ida ba, a bi tsari ba, ba a bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da matakai ko kuma ya yi bayani dangane da abubuwan da suke ɗaukar mazaje suke auren mata. Wani kyau yake gani, in dai tana da kyau na fuska, kyan fata, to babu ruwansa da zancen kyan zuci, ba ruwansa da imaninta, ba ruwansa da ainihi wato tunaninta na ranar tashi alƙiyama, ba ruwansa da wannan, kawai shi kyau yake so. Ta shiga mota ita yake so, ta shiga gaban mota ita yake so. Ka san wata rana Malam Jafar, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake faɗa, wallahi wani ya ɗauko matarsa a mota, irin ta sa mayafin ya tatar ko kuɗin nan, ba hijabi ba. Sai ta hango Malam Jafar, sai take cewa a da Allah ki sauri su kauce, kar malam ya ganta ba hijabi. Saboda tsabar rashin kunyar mijin nata, sai ya jawo ta ya zo da ita wajen malam. Ya faɗo wata magana mara daɗi ta rashin tarbiyya. In ma tana tsoro, to shine ya ga dama, shi ya zaɓan mata ta irin wannan shigar, da ya data shigar da ta dace. To da yawa irin wannan shi ke kai mu ya baro. Wani kyau kawai yake bi, wani kuma ƴar ruwa ne, attajiri ne, mai kuɗi ne, ko excellency ne. Shi suke ta auren jari, yayi ya samu kuɗi ya tara da sauransu. Ta wannan a kawo gara mai kyau gwaggwaɓa, ba ruwansa da addininta, ba ruwansa da addinin iyayenta, shi bai damu da wannan ba duk, kawai shi dai me zai samu. Wataƙila a kwata yake, ya fito ya ɗan shiga cikin ruwa, swimming pool kuke cewa ko me, ya shiga nan daga kwata ya faɗa nan. Kaga nan wanka ake gidan masu kuɗi da gidan masu mulki. To shi ma ya faɗa nan, ya fito daga kwata kenan, shi burinsa kenan. Wani kuma neman ɗaukaka yake yi, yadda dangi ce, suwana suwana suwana, gidan babban gida ne. Da haka idan ya haɗa alaƙa da su, shi ma ta albarkacin zai ci albarkaci. Wai albarkacin menene kadangare kan sha ruwa, albarkacin kaza kadangare kan sha ruwa. Saboda haka shi kenan yanzu ya zama shi ma ya shiga layi, dalilin aurenta kenan shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, alaika bi zati din. Wani dan addini shi yake buƙata. Babu laifi a samu mace kyakkyawa, yar masu kuɗi, yar manyan mutane, kuma alhamdulillah ya ce wacce take ya. Idan na ce ya ce wacce take ya, ku gane abin da nake nufi. Ma'ana ta ƙoshi da al'amarin da ya shafi addininta. Dan ni in na ce yar manyan mutane ma abin da nake nufi kenan. Mutanen da suka san mutunci, suka san ya kamata, ita ce yar manyan mutane. To tana iya yiwa a samu duk ta haɗa waɗannan sifofi guda huɗu. Tana iya yiwa biyu ta samu, tana iya yiwa kuma ɗaya ta samu addinin amma ba ta da kyau. To nan ko ba kowa yake bibitawa ba. To idan ka zaɓi wannan, ka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wallahi azim Ba za ka taɓe ba, babu yadda za a yi ka taɓe. Ko ƴaƴa Allah maɗauki sarki ya ni'imta ku da su, to Allah maɗauki sarki zai taimake ku ku ba tarbiyya. Kai ka fita wajen neman abinci, ka wuni a can kana ta buga bugarka, kana ta harkar kawo halal, ita kuma a gida tana ƙoƙarin tarbiyyantar da su. Wannan abu na farko kenan, wajibi ne, haƙƙi ne akan ƴaƴa iyaye su samar musu da wannan. Abu na biyu a gurguje shine sana'a. Ya kasance ko dai kai da ita wacce za ku aura ɗin, wacce za ka aura, ana wani abun da yake na sana'a ne na rufin asiri, musamman kuma kai, saboda me? Saboda mas'uliyar tana kanka ne, mas'uliyar akan ka take, ciyarwa, samar da guri, waye, duk waɗannan duk akan namiji suke, ba akan mace suke ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan kiwama din ka same ta ne ta hanyar ciyarwa. Yayin da ka bar matarka ita ce da ɗauniyar komai, to ta zama fa ita ce. Daga nan sai ka ce ta zama mijinta ce, ko kuma ka ce kanta ce. Ka sa akwai kanta ce ma ya zartar. To Allah ka raba mu da kanta ce. Saboda haka ita take juya gidan, to komai fa sai ita. Hatta ƴaƴanka sai ka zamto baka da wani kataɓus a kansu. Duk lokacin da ka bar wa mace ragamar gudanar da harkoki, to wallahi tallahi in ba imanin ta ya kai imani ba, ƴaƴanka ma baka isa ka ce da su ku bari ku bari ko ku yi ku ba. Sai sun nemi umarnin uwarsu. In ta ce kar su yi komai kansu, wallahi kana ji kana gani sai dai ka hakura, sai dai in mai imanin ke su. To ya kasance mutum yana da abin da yake yi kafin ya yi aure. Kar kawai shi ma Allah baku ne Allah karɓe ya ce shi zai yi aure. A'a, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Sannan kuma neman naka ya zamto hanya ce ta halal, ba hanya ta haramun ba. Ba yaki halal yaki haram ba, a hanya ce ta halal daidai gwargwado, kana iya iyawarka akan wannan. Bayan wannan sai aka zo aka yi aure. Da aka yi aure ana nan bayan ƙoƙari da kake ta yi na ƙoƙarin karantarwa abubuwa ne da iri-iri, sai Allah maɗaukin sarki ya kaddara aka ɗau ciki aka haihu. Da aka haifa maka namiji ko mace, to abin da yake wajibi a kanka shine zaɓen masa suna mai kyau. Ka zaɓen masa suna mai kyau ko mafi kyau, irin su Abdullah, irin su Abdulrahman, waɗannan sun suka fi kowanne suna daga cikin sunaye kyau. To ka zaɓen masa suna wanda yake mai kyau, kyakkyawan suna wanda shari'ar musulunci ta yarda da shi, ba irin sunan 'yan gayu ba. Ka sa akwai wanda in boko ta ratsa su, sunan ma sai an turancantar da shi, ba a san me ma'anarsa ba, kawai haka za a sa masa suna. To zaɓin suna yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba shi muhimmanci. Yasa a lokacinsa duk wani wanda ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi me sunansa. Idan ya faɗa, in sunan ya dace da sunan musulunci sai a ƙyale masa sunansa. Idan kuma sunan mummunan suna ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya canza masa suna. Wata rana Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa kakansa sunansa Hazan, da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko aka zo da shi, manzo Allah sai ya tambaye shi me sunanka? Sai ya faɗa masa, ya ce ai sunana Hazan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dubi wannan sunan, ma'anar Hazan shine abu wanda yake sa'ab, mai wahala, mai wahala ko mai taurin rai ko mai wuyar sha'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a'a, sunanka Sahal, sunanka Sahalu, kishiyar Sa'ab. Yace sunanka Sahal. Sai ya ce a'a, ni dai a bar min sunan nan Hazan din, ba zan canza sunan da mahaifina ya raɗa mun ba, za ka ƙyale. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce tun da ya ƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallama sunan da ya sa masa ya ƙi karɓa, ya ce wannan sa'ab ɗin bai gushe ba a cikinmu, haka ya tabin. Saboda haka suna yana tasiri ga ainihi wato ɗan adam. Za ka ga wani sunansa kaza, sai ka ga ya bibi wannan sunan, wani sunansa kaza, sai ka ga ya bibi wannan sunan. Saboda haka suna yana da matuƙar tasiri. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa innakum tud'auna bi asma'ikum, za a kiraye ku da sunayenku, wa asma'i aba'ikum, da kuma sunayen iyayenku. Misali kamar a ce wane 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 wane. Yace to lallai Duk lokacin da za ku raɗa suna, to ku kyautata wannan sunaye ɗin. Abu na gaba shine aƙiƙa. Ma'anar aƙiƙa shine abin yanka ga abin da aka haifa. Wannan haƙƙi ne akan mahaifi. Da haka za ka yanka wa abin da aka haifa maka, mace ce ko namiji, abin yanka. Idan kana da hali aka haifa maka namiji, to za ka yanka masa raguna guda biyu ko tumaki guda biyu, dangin dai raguna guda biyu. Idan mace ce aka yanka aka haifa maka, nan kuma guda ɗaya. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi. Wannan ma haƙƙi ne na ɗa akan ubansa. Sannan abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine ƙoƙarin tarbiyyantar da su ta hanyar ɗora su akan aƙida wacce take ingantacciyar aƙida, aƙida tsarkakakkiya. Lokacin da ya fara tasawa, to tun a wannan lokacin ba a jira, za a fara ɗan koya masa, ana jansa a jika. Aƙida ta salafu na salih, aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a, abin da ake so ka fara koya wa ɗanka kenan tun yana ainihin wato ƙananan shekaru, tun ma bai girma ba, kana tare da shi, a riƙa ɗan koya masa maganganunsa, ya ɗan riƙa sanin Allah a ciki. Duk lokacin da zai ci abinci, duk da yana gwaranci, a riƙa koya masa bismillah. In ya ci abinci ya ƙoshi, a koya masa alhamdulillah. Duk ire-iren waɗannan abubuwa ɗin a riƙa ɗan ƙoƙarin koya masa azkar kafin ya tasa. Tun wannan lokaci ake so. Haka Luqmanul Hakimi, ya bunayya la tushrik billah, wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Haka ya ɗora shi akan tarbiyya kyakkyawa, aqida wacce take mai kyau. Sannan ka dage wajen umartarsa da kyawawan ayyuka da ƙoƙarin tarbiyyantar da shi akan ayyuka na alkhairi da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da yake abin ƙi ne, shari'a ba ta so, ka riƙa ƙoƙari kana tsawatar da shi akai, kana nesantar da shi da dukkanin wasu kalmomi waɗanda suke akwai kafirci ko akwai shirka a cikin su, nesantar dukkan wasu abu na zalunci, na saɓan Allah, da ɓarna da sharrace-sharrace, duk waɗannan ka riƙa ƙoƙari kana tarbiyyantar da ƴaƴanka akan wannan. To kaga idan kana da uwa mata ta gari wacce ta san waɗannan, to za ku haɗu ku biyun ku riƙa ƙoƙarin ɗora ƴaƴanku akan wannan. Ka ladabtar da su ta hanyar koya musu gaskiya cikin al'amuransu, kyawun halaye, kyawun ɗabi'u. Ka riƙa ƙoƙari iya ƙoƙarinka, ka riƙa tusa musu son zama da malamai na addini don su riƙa koya darussa na ainihi wato Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kai ƙoƙari wajen nesantar da su ga barin yin ƙarya, ta yadda kai ma kar kai ƙaryar. Eh, kar kai ƙaryar. Da wata rana wani yana cikin tafiya, zai yana cikin gida kai, sai kawai wani ya kira shi, da ya ga wayarsa shi kenan yana ɗauka, sai ya ga kamar ba wani abu muhimmi ba ne. Kana ina? Sai ya ce ina hanyar Kaduna, kuma yana gida yana zaune, ina hanyar Kaduna. Sai ya ce to dama wane ne akwai wannan kuɗin, alhamdulillah sun fito, shine ya ce a kawo maka. Yana ɗaki ba, sai yake ta direba juya, irin wasu suna hanyar Kaduna, saboda haka direba juya, juya mu koma, juya mu koma. Sai ɗansa sai ya ce la baba, kin ji ba, kin ji abba yana ƙarya. Yace kin ji abba yana ƙarya. To kaga idan ɗabi'ar ka haka ne, ko a zo kai bako ka ce je ka ce bana nan. Kaga akwai wani wanda ko zance aka je, idan budurwar ba ta son fitowa sai ta ce ka je ka ce bana nan. In ya zo sai ce wai ta ce na ce ba ta nan, wai ta ce na ce ba ta nan. In ka haɗa mashirmacin ɗan aike sai ce wai ta ce na ce ba ta nan. Ba saboda haka kar kai ka sabarwa kanka ƙarya, ta yadda duk lokacin da ka koyar da shi, idan kai ma baka saba dai haka ba, zai ɗauka nan da nan iznillah. Ka nesantar da shi daga dukkanin a ɗabi'u marasa kyau. Kai ƙoƙari wajen sama masa makaranta. Kun ga wannan ɓangare shi ma da yawa al'ummar musulmai mun sha faɗakarwa akai, amma da yawa ana yin kuskure fa. Mutum za ka ga ɗansa tun daga pre-nursery har nursery har secondary, primary, secondary, dukkaninsu makarantu marasa tarbiyya yake sa 'ya'yansa, kuma ya cire maƙudan kuɗi can yana biya. Saboda me? Saboda ba qala Allahu qala Rasulullahi yake so ya sani ba, 'ya'yansa sani ba, saboda ba tarihin khulafa ar-rashidina yake so sani ba, saboda ba tarihin su Imamu na Maliku yake so sani ba, ba ruwansa da san farillan sallah, farillan alwala, arkanul islam, arkanul iman, duk ba wannan ne a gabansa ba. Babban abin da yake so 'ya'yansa su iya Shine su riƙa yin turanci kamar Mungo Park. Wani wai da ake cewa Mungo Park mai haƙorin ABCD, ni ban sani ba ko akwai wannan Mungo Park. Ya iya turanci. Don haka za ka ga ƙoƙarinsa kullum ya kai shi wajen arniya wacce take ɗauke da siket iya gwiwa, kanta ta yi shampo ba ɗan kwali da abubuwa iri-iri. Wasu ma wallahi sai sun koyar da 'ya'yanku idan za su ci abinci, sai sun koyar da su kama ainihi wato dafanan da dafanan a rufe ido. Wannan mun sha samun irin waɗannan matsaloli. Wasu ɗauki 'ya'yansu maƙudan kuɗaɗe, ka ji makaranta ana ta ganga, ana ta buga ganga yadda ka san za a yi tashin alƙiyama, kuma kuɗi yake biya maƙudai. Tare da cewa alhamdulillah mun samu ci gaba ƙwarai da gaske, akwai yanzu 'yan uwa musulmai da suke da kishi suka buɗe makarantu, duk abin da kake buƙata 'ya'yanka su samu a irin waɗancan makarantu. Wallahi akwai masu kishinmu da suka buɗe ire-iren waɗannan makarantu. Yaronka zai tashi da Arabiya, zai tashi da turancin, zai tashi da lissafin, zai tashi da science ɗin, zai tashi da komai da kake buƙata da shi. Yaronka zai iya azkar, yaronka zai san addinin arkanul Islam, zai san arkanul iman, dukkan waɗannan abubuwan. Alal aƙalli zai san tun yana wannan matakin zai san tarihin sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali. Da yawa ma aka yi competition, kaga iri-irin waɗannan makarantun sun ma fi cin maki sama da ire-iren waɗancan makarantun da kuka fi damuwa kusa a yanku a ciki. To wallahi Allah sai ya tambaye ku. Ka kai ƴarka makarantar da siket za ta sa ɗamamme tun daga firamare har zuwa sakandare, ta balaga, amma kayan da za ta sa matsatsu ne. Saboda me? Saboda makarantar a dokarta, a ka'idarta babu shiga ta musulunci, shiga za a yi kawai ta kowa da kowa. Na taɓa ba ku labari, akwai makarantar da na taɓa koyarwa, wani ya kawo yarsa, kirista ne daga Kaduna, ya ɗauko yarsa, yana jin labarin makarantar ya kawo ta. Da ya zo ɓangaren makarantar, ɓangare biyu ne, akwai na yara mata, akwai na maza. Nan Hassan Gwarzo, na koyar a makarantar. Mutumin nan da ya zo aka fara bayani, sai ga yara suna fitowa irin daga aji zuwa, ya ga duk shigarsu. Sai ta yanzu ƴaƴansu su biyu ya kawo, ce yanzu ƴaƴansa ma idan ya sa su a makarantar nan irin wannan shigar za su yi. Principal ɗin ya ce eh, ai ta ce masa eh, tunda principal ɗin mata daban na maza daban. Ta ce eh, akan wannan shigar. Ya ce a'a, sorry. Aka yi ɗauki ƴaƴansa ya komar da su Kaduna. Wallahi tun daga Kaduna ya tako ya zo akan hijabi da ƴarsa za ta sa, ya ce da ƴaƴansa guda biyu za su sa, ya ce ya haƙura ya komar da ita. Mu makarantunmu daga arniya ta buɗe shago shago, amma ƴarka za ka ɗauke ta ɗan ƙarami haka za a ɗauko yaro a kai mata, ita ce kuma a wajenta za su wuni, kuma ka ce wai tarbiyya za ta bata. Ka cuci kanka, ka cuci ƴaƴanka wallahi. Saboda kawai ne, saboda ita turanci kawai ta iya, ba a Hausa, ba a wani yare in ba turanci ba. Saboda haka turancin nan shi take so. To Allah ya shirye mu shirya ta addini. To ƴan uwa, abubuwan suna da yawa waɗanda ainihi wato addinin musulunci ya ba su kulawa ta musamman. Haƙƙoƙi ne na wajibi akan waɗanda suke iyaye, lalle wajibi ne akan wannan. Yi ƙoƙari wajen ba su tarbiyya, wajen ba su ilimi tun daga tushe. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Wannan aya ce kullum sai an karanta ta, Allah kaɗai san adadin yau abin da aka karanta wannan aya ɗin. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen sauke wannan nauyin, wajen sauke wannan ainihi wato gagarumin aiki da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana, ko muka ce mun ji mun gani mun yadda mun ɗauka. To akwai ranar da Allah maɗaukakin sarki zai tambayi kowa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko da damar tarbiyyantar da ƴaƴanmu akan tarbiyya wacce take ta Islamiyya, irin tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu. Na ta faɗa ina cewa yanzu fa muna cutar ƴaƴanmu. Wallahi tallahi tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu ba irin ta da yawan mu ba irin ta muke ba ƴaƴanmu ba. Irin soyayya da iyayenmu suka yi mana da yawa yanzu ba irin wannan soyayyar iyaye suke wa ƴaƴansu ba. To mu sani akwai ranar da za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai yi tambaya. Kowa sai ya yi tambaya, wanda ya ci wannan amanar to sai san amsar da zai je wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muna roƙonka, Allah kai mana rahama, Allah ka gafarta mana, Allah ka shiryar da mu shirya ta addini. Akwai ƴan uwa marasa lafiya da suke neman addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Akwai ƴar uwa da take ɗaya daga cikin masu hidimta wannan masallaci, za a yi mata aiki, muna roƙon Allah, Allah ya sa a yi asa'a. Akwai wata ita ma da take Ya ce ga ɗaya daga cikin jami'ai na wannan masallaci, ita ma tana fama da rashin lafiya, Allah ya bata lafiya da dukkanin marasa lafiyar. Wannan hali da ƙasar mu take ciki, ya Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana tanyo daga gare ka. Wannan zalunci da ake mana na wannan rashin makaranta, zaluntar mu da ake yi, duk wanda ke da hannu a ciki, ya Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka ruguza shi. Ya ba kwa cewa amin? Duk wanda ke da hannu a cikin mu da 'ya'yanmu muna zaune a gidajenmu, 'ya'yansu suna waje suna graduation, suna zuwa suna taya su murna. Ubangiji Allah, duk wanda ke da hannu, ya Ubangiji Allah muna roƙonka, mun kawo kukanmu gare ka, Allah ka nuna mana ƙarshensa, Allah ka nuna mana wallansa. Allah, duk wanda ya ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta zauna cikin wahala, cikin tasku, cikin azaba, duk wanda ke da hannu, ya Ubangiji shi ma Allah ka tsananta masa, Allah kada ka faranta masa, Allah ka tsananta masa, Allah kada ka faranta masa. Wannan duk wanda zai magana ya magana koyi ne da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne ya ce duk wanda ya jibinci wani abu cikin al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Annabi ya masa addu'a, ni bi na yi. Ya ce Allah shi ma ka tsananta masa. Ya Allah, ga halin da muke ciki, duk wanda ke da hannu, Ubangiji Allah ka tsananta masa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin. Allahumma hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.